Kiwon lafiya: yadda shan zoɓo yake ƙara lafiyar zuciya. Wani bincike na shekara ta 2010 da aka wallafa a mujallar nazari kan abinci masu gina jiki ya gano cewa yawaita shan zoɓo, wadda a kimiyyance ake kira da hibiscus, yana rage hatsarin kamuwa da cutar hawan jini. Zoɓo ya ƙunshi wasu sinadarai da ke taimakawa wajen sanya natsuwa a jijiyoyi da ke kai da komowa da jini a jikin mutum da ke daf da kamuwa ko fama da cutar hawan jini mara ƙarfi. Zoɓo yana rage yawan daskararren maiƙo wato cholesterol a jikin masu ta'ammali da shi da waɗanda suka mayar da shi abin shan su, domin kuwa shi cholesterol yakan lulluɓe zuciya ce yana hana ta aiki yadda ya dace. Wani bincike da aka wallafa a Phytoterapia, wata mujallar tsirrai na maganganu da kuma sanin asalinsu, ya tabbatar da ingancin tasirin zoɓo wajen magance cutar hawan jini. Bugu da ƙari, bincike ya bayar da rahoton kyakkyawan sakamakon dangane da yadda zoɓo yake wargaza ƙudundunewar da cholesterol yake yi a jikin zuciya.
Da fatan dai masu kallon mu kun saurari wannan bayanan. Haka zalika za mu dage mu dinga shan zoɓo domin samun amfanin sa ga lafiyar jikinmu a yau da kullum. Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba.
Labaran nishaɗi: an kama ɓarayin motar jarumi Nasiru Naba har da maƙocinsa. Bayan 'yan kwanaki da sace motar jarumin Kannywood Nasiru Bello Sani, wadda aka fi sani da Nasiru Naba, 'yan sanda sun samu nasarar kama ɓarayin motar su bakwai. Idan kun tuna, mun taɓa kawo muku labarin cewa a ranar 31 ga watan Maris shekara ta 2021 yadda wasu waɗanda ba a san ko su waye ba suka haura zuwa gidan jarumi a unguwar Maidile a Kano suka ƙwace masa kayayyaki, ciki har da motar da ya saya a kwanan nan. A ranar Asabar ne 'yan sanda a jihar Kano suka yi hola 'yan fashi da suka haura gidan matashin jarumin na cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango wato Labarina. 'Yan sanda sun nuna 'yan fashi a wani bidiyon da suka ɗauka a hedkwatar rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da ke anguwar Bompai, wato su huɗu tare da masu taimaka musu wajen sayan kayan satan mutum biyu, sai kuma mata ɗaya daga cikin ɓarayi wanda ke adana musu bindiga na tsawon shekaru. Waɗanda aka kama ɗin da shekarunsu suka hauhawa su ne Sa'idu Abubakar da matarsa Zainab Abubakar, Isiyaku Maude, Adamu Ya'u, Suleiman Jafar da kuma masu sayan kayan sata wato Kabiru Abubakar da Ibrahim Hassan. Da yake ƙarin haske kan lamarin a faifan bidiyon da ya ɗauka wadda muka samu, kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya yi bayani kamar haka: biyo bayan umarnin da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko na faɗaɗa sintiri da kuma aikin kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu nasara. A ranar 29 ga watan Maris shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 2:30 na dare, mun samu rahoto daga wani bawan Allah da ke zaune a unguwar Maidile a nan Kano kan cewa 'yan fashi da makami sun shiga gidansa da bindigogi da sauran makamai, suka ƙwace kayayyakinsa kuma yin masa fashin motarsa mai suna Ford Ja. Bayan samun ƙorafin ne kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya tada rundunar Operation Puff Adder, wadda kuma Allah ya bamu nasara muka fara kama waɗannan mutanen guda huɗu. Lokacin da muka kama su, mun kama su da makamai kamar bindigogi biyu, harsashe guda 38 da wuƙaƙe da kuma wasu daga cikin kayayyakin da muka kama su da su, tare da kuma mutanen da suke sayan kayan da 'yan fashi suka sato. Daga baya mun fahimci cewa sun daɗe suna aikata mugayen laifuffuka a jihar Kano da wasu jihohi. Haka kuma an fahimci cewa tare da wani maƙocin jarumin Nasiru Naba, wani mai suna Suleiman Jafar, ɓarayin suka haɗa baki wajen aikata ta'asar, inda ya sanar da su gidan jarumin domin su je su yi masa fashin. A cewar su, bayan sun yi satar motar da wayoyin jarumin da kwamfutansa, sun garzaya zuwa jihar Sokoto domin su sayar da motar. To amma hakar su bata cimma ruwa ba, 'yan sanda suka cafke su. A jawabinsa, jagoran fashin Suleiman Jafar ya faɗi yadda ya gayyato 'yan fashin, ya ce, abokaina ne suka kira ni suka ce na zo mu je, na nuna musu inda za mu je mu yi fashi mu samu kuɗi, inda kuma na nuna musu gidan maƙocin nawa, suka samu shiga da daddare suka ɗauki kwamfuta da wayoyinsa da kuma motarsa, kuma layin mu ɗaya da shi.
A nasa ɓangaren, Nasiru Naba ya bayyana farin ciki bisa wannan nasarar da 'yan sanda suka samu. Ya faɗa wa 'yan sanda a bidiyo cewa, "Ina jin farin ciki bisa wannan nasarar da aka samu, kuma ina ba wa mutane shawara daga zarar wani abu ya faru su yi ƙoƙarin sanar da hukuma, su yi addu'a Allah ya bayyanar da gaskiya, sannan ina roƙon gwamnati da ta yi musu duk abin da ya dace, ta ɗauki mataki mai tsauri ta yadda wasu ba za su yi sha'awar shiga irin wannan aikin ba."
A yau da kullum. Yanzu mu je ga shirin namu na gaba, wato ƙwalliyar zamani.